ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 30 ga watan Shawwal, wanda bai yi Shawwal ba, sita Shawwal ba, to bayi bayi. Shekara ta 1446 hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan huɗu, shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin Suratul Ankabut, za mu tashi a aya ta 63 a cikin sura ɗin. Aya ta 63, faɗin Allah ta'ala: wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an. Haka ne? Yau Allah yana da uzuri, ya ce a sanar da ku, muna fatan Allah ya yi masa abin da ke damunsa. Allah kuma ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Masu na? Aya ta 60? Aya ta 60 daidai ko? Ko ta 61? Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. To insha Allah za mu tashi aya ta 60 daidai. Na'am, Malam Abdul Hayy, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani cewa wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah, Allahu yarzuquha wa iyyakum. Da yawa yawa daga cikin dabbobi zatu hajatin ila ghiza, irin dabbobin da suke da buƙata wato zuwa ga cin abinci, la tahmilu rizqaha, ba ta iya ɗaukan arzikinta da Allah ya bata. A nan dabba da ɗan adam da dabba duka gaba ɗaya, mutum baya iya yawo da arzikinsa a tare da shi. La tarfa'u rizqaha ma'aha wala tadakhiru li ghadin mithl al-baha'im wat-tayr. Idan ka ɗauki misalin tsuntsu da akuya da tsutsa da sauran dabbobi masu buƙatar abinci, ba sa iya ɗaukan arzikin da za su ci gobe ko jibi. Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ne yake azurta waɗannan dabbobi, wa iyyakum, da ku gaba ɗaya, haisu kuntum, a duk inda kuka kasance. Wa huwa samiul alim. Lalle Allah shine mai ji, al'alimu, wato masani, mai ji ne akawalikum, da maganganunku, kuma Al'alimu, masani ga dukkan abubuwan da kuke kudurshewa a cikin zukatanku. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa wato muminai waɗanda suka kasance suna Maka, kafirai suka cutar da su, cewa su hijira su tafi Madina. Suka ce, kaifa nakhruju ila al-Madina wa laysa lana biha darun wala mal? Yaya za a ce mu koma Madina alhali a Madinan nan ba mu da gida, a Madinan nan ba mu da dukiya? Faman yut'imuna biha wa yasqina, waye zai ciyar da mu a Madina? Waye zai shayar da mu a Madina? In muka fita, idan muka tafi, ba mu da komai. Sai Allah ya saukar da aya cewa yau da yawa cikin dabbobi ma ai, wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Da yawa cikin dabbobi ai ba sa ɗauke da arzikinsu, amma goben Allah yake ba su, jibin Allah yake ba su. Yanzu dabbobin daji kullum sai sun fita ne za su samu abin da za su ci. Kifayen da suke cikin ruwa kullum sai sun yi motsi ne za su nemo abin da za su ci. Tsuntsun da yake yawo a sama kullum sai ya fita ya yi yawo a saman nan ne zai samu abin da zai ci da abin da zai sha. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. To wai ana nufin cewa idan har wani yana jin cewa da zai je ya aikata wani abu da Allah ya ce ba saboda bai da kaza, bai da kaza, to ai Allah al'adarsa a ɗabi'arsa ce ya azurta ka min haythu la tash'ur, ta inda baka sani ba. Da haka wannan ayar abin da take nuna mana kyakkyawan tawakkali da komawa ga Allah. Shi sa manzo Allah ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, da a ce kuna dogaro ga Allah hakikanin dogaro da shi, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, da sai Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu ko tsuntsaye. Taghdu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsu yakan yi sammako khimas, cikinsa a ɗakale ba komai. Garin Allah in ya waye da asuba, in ya kaɗa fuffukensa ba komai, duk abin da ya ci jiya ya yi kashinsa. Wata ruhu bitanan, amma zai dawo da yammaci cikinsa a cike. Kullum tsuntsu sai ya fita ne zai je dawo, Allah yake ba shi. Da haka Allah yana nan kuma bai buya ba, kuma zai ba mu. Ku sani cewa tawakkali ga Allah, dogaro ga Allah baya hana mutum ya nema. Tawakkalin shine ma yake nuna mutum ya nema. Tunda an ce Allah zai baka, to fita ka nema din. Ba ka da shi din, amma za ka fita ka nema. Kai ma din ɗan kasuwa, da yawan ka ba sai ka fita waje ba ne kake nemo abin da za a ci a ranar. Nawa ne masu aikin ƙarfi da masu sana'ar da da safe za su fita ba za su iya ba da kuɗin karyawa ba, amma kafin yamma ta za su dawo da leda bak. Gobe kuma in ya fita zai samu, jibi kuma in ya fita zai samu. Shine taghdu khimasan wa taruhu bitana. Kamar tsuntsu ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake azurta shi, ya fita da safe ya dawo da safe ba komai, da safe da yamma kuma ya dawo wato cikinsa a ciki. Allah shi yake ƙayyadewa arzikin kowa bisa ga rauninsa, kuma shi Allah shi ke sauƙaƙa wa kowa hanyar da zai samu ya ci. Wallahi hatta tururuwa da cinnaka da kiyashi da suke cikin ƙasa, kaga dai waɗannan a cikin ƙasa ne gidansu. Ba mamaki ƙarƙashin kafet ɗin kan nan yanzu haka inda za a ɗaga akwai cinnaku, a nan suke kwana, a nan suke yini. Amma kullum in lokacin fitansu na neman abincinsu ya za su fita, Ko an rufe ƙofa ba su damu ba, za su san inda za su kula su nemo abincin su ci su ƙoshi, kuma su zo su shayar da 'ya'yansu cin gaba. Dan a nuna ma Allah ya yi alkawari kuma zai bayar. Allah bai zai hana ba. Kowane halitta, Imam Ibn Kasir ya ce fa yab'asu ila kulli makhluqin min ar-rizqi ma yahsulu ko ma yuslihu. Kowane abun halitta Allah ne yake aika masa arzikin da ya dace da shi. Kowa, har tsuntsu da yake cikin iska. Yanzu akwai tsuntsun da yana iya yin watanni yana tafiya yana sama. Watanni, ba wai kwana ɗaya ba. In ya luluka ya yi sama zai tafi wata ƙasa, watanni yake yi yana tafiya zai je wata ƙasa kafin ya sauka. Ina arzikinsa? Abin da ya ci ne Allah yake riƙe masa shi ya yi watanni. Kuma yanzu ku tuna tsuntsaye da ake da su a saman bishiyoyinku, a gidajenku, a ɗakunanku. Duk da ya zama harba sun harbe su gaba ɗaya, da wanda Allah ya halatta a ci da wanda aka haramta ma duk an cinye su gaba ɗaya. Yanzu ai ba tsuntsaye sai ka fita daji. To tambaya, wace gwamnati ce take ciyar da tsuntsaye? Wani basarake ne ya yi tunani ya ce a gyara ruwa kaza na kogi kaza saboda tsuntsayen daji kaza? Ina ce bishiyoyin ma sare su kuke kuna yin gawayi da su. Ba haka ba ne? Bishiya a daji sai mutum ya ɗauki gatari ya sare ta, ya faskare ta, ya ƙone ta. Ji yake yi ba wanda yake amfanuwa da wannan bishiyar sai shi, saboda kawai ya yi gawayi. Ina tsuntsayen da suke kwana akan bishiyar? Ina waɗanda suke yin barbara akan bishiyar suke haihuwa suke yin gidajensu a kai? Ka sare ka kore su. Ya za su yi sai su ƙara gaba? Me yasa babu tsuntsaye yanzu a birane? Su in mutane sun taru da yawa ana takura musu sai su rinka shiga daji. Za ka dajin da ba ruwa ba kaza, amma tsuntsu ya san inda ruwa yake. Duk inda tsuntsu yake ya san inda ruwa yake. Ko da ku a zahiri kai a matsayinka na mutum baka san ba inda ruwa yake, amma shi tsuntsu ya san inda ruwa yake. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Shine Allah ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. An ce hankaka yana daga cikin tsuntsaye masu ban mamaki ƙwarai a cikin dabbobin Allah. Idan hankaka ta mace, ban san sunan hankaka ta mace ba ko hankakiya ne ban sani ba. To hankaka dai ta mace idan ta ƙyanƙyashe ɗanta suna fitowa farare ne. Kaga hankaka ba fari ne sau gaba ɗaya ba, fari ne da baƙi. To amma lokacin da aka haifi hankaka kamar belbela ke fitowa fari sol. Idan ubansu, mijin ita hankakiya mace ɗin, mijin hankakar ita mace ya tafi ya batta tana kwanci, in ta yi ƙyanƙyashe 'ya'yan sai su fito farare. To ita tana kansu, ita take kula da su, kuma ba za ta tafi ta bar su ba kada wasu tsuntsaye su zo su kashe mata. To sai ka duba wani ikon Allah, sai uban sai ya dawo kansu, hankaka ba, sai ya dawo ya bi ta kan iyalinsa. Kai yanzu ka ajiye iyalinka ka gudu ka tafi, ba ci ba sha ba kulawa, ka kashe wayoyinka ka buya. To hankaka ma yana dawowa ya bi kadin iyalansa. To amma malamai suka ce idan ya zo yana ganin 'ya'yan nan farare sai ya gudu. Kun san me yake cewa? Ba 'ya'yana ba ne. Yaya ni baki da fari kin haifa mun fararen 'ya'ya?
Sai ya gudu. To mahallin shahid, me yasa na kawo mana wannan kisar? Idan ya gudu yakan tafi ya bar su kwanaki masu yawa. To can kuma sai ya sake tunani, sai ce bari dai ya sake dawowa gurin, ai ita kan matar tasa ce ai. Yana dawowa sai ya tarar da sun fara tsirar da gashi baki, bakin gashi ya fara fitowa kenan. Duk hankaka farin gashi ne ke fara fitowa, daga baya sai bakin gashin ya fito. To idan ya zo ya ga bakin gashin, to sai kuma me? Sai ya rinka ainihin wato a murna, yana jin daɗi, sai kenan sai ya fara yi musu ƙoto yana ba su. To mahallin shahid shine tsuntsayen nan lokacin da suke ƙanana, da ubansu ya zo ya gudu ya tafi ya ba su, uwarsu ta zauna tana kwancinsu, uban bai dawo ba shi hankakan har zuwa wasu kwanaki ko satuttuka, wa yake ciyar da su? Allah. Shi ne ma'anar Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake azurta ko yake azurta dabbobin nan gabaki ɗaya. Sanannen abu ne cewa kowane ɗa jariri idan aka haife shi, ai ubansa yana kulawa da shi, shi ɗan adam, uwarsa tana nemo masa. To amma wannan hankaka da tsuntsuwar da ta je ta yi ciki da wani tsuntsun waje da bai san inda take kwanci ba, wa yake azurta 'ya'yan? Allah. Wa huwa samiul alim. Lalle Allah shine mai ji, al'alimu kuma masani dangane da abubuwan da mutane suke aikata. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, yana mai tabbatar cewa babu abin bauta cancanta sai shi. Saboda mushrikan da suke bauta wani tare da Allah, su sun san cewar in dai halittar sama ne da ƙasa, ba wanda ya halitta in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Kuma dare da rana, bayan halittar sama da ƙasa, dare da rana ba mai kawo shi in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shine al-khaliqu, shine ar-razzaqu li ibadihi. Kuma Allah shine mai kaddara ajalin bayi da lokacin rayuwarsu da mutuwarsu a bisa sabanin kwanakin ku da dadewar ku. Wani ya daɗe a cikin ku, wani ba zai daɗe ba. Sannan wani talaka ne a cikin ku, wani mai arziki, mai kuɗi, wani dogo, wani siriri, wani mai lafiya, wani mai laulayi a cikin ku, wani mawadaci, wani mai kuɗi, wani fakiri bai da komai. Shine al'alimu bima yuslihu kullum minhum. Shine ya san duk abin da ya dace ga kowane ɓangare daga cikin mutane. Waye yake azurta mai kuɗi? Allah ne tabaraka wa ta'ala. Menene mai kuɗi yake buƙata a matsayinsa na mai kuɗi? Allah ya sani. Me yake dacewa da talaka? Allah ya masa, shi ma Allah ya sani. Don haka Allah ya ambata mana a cikin waɗannan ayoyi shi kaɗai shi ne ya halitta. Me yasa za a bauta wa wani tare da shi? Me yasa mutane suke dogaro akan wani a tare da shi? Kamar yadda a cikin mulkinsa shi shi kaɗai ne. Falyakun alwahidu fi ibadatihi. To ai sai ya zama shi shi kaɗai a wajen mai bauta. In kun yarda shi waɗannan halittu gaba ɗaya, to dan me in an zo bauta za a haɗa shi da wani? Allah tabaraka ta'ala yana tabbatar da wahdaniyya ɗinsa yawanci bi rububiyya da ainihin tauhidin rububiyya, ya nuna shi kaɗai ne ta hanyar halittar abubuwan duniya gaba ɗaya. Su mushrikai ya tarifuna, suna yin itirafi da tauhidin rububiyya cewa sun yarda Allah ne ya halitta, amma matsalar in an zo bauta, to sai su kama bauta wa wani ba Allah ba, sai su rinka cewa labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Mun gode, muna amsa maka baka da abokin tarayya sai dai wani abokin tarayyan da naka ne, ka mallake shi da abin da ya mallaka duka gaba ɗaya. Wala in sa'altahum, idan ka tambaye su kafiran Makka, man khalaqa as-samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasai, wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, ya hore rana da wata, la yaquluna Allah, to za su ce Allah ne.
Wannan kafirai mushrikai na Makka, kafiri ka tambaye shi wa ya halicci sama da ƙasa, ya ce Allah ne. Fa anna yufakun, yaya ake juyar da su? Yaya ake juyar da su? Yaya mutum yana ganin gaskiya zai ki bin wannan gaskiya din? Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi. Allah shine yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, wa yaqdiru la, wani kuma ya kuntace masa. Yabsutu shimfiɗawa da yawa, yaqdiru ya taƙaice shi. Kenan in kaga mai kuɗi, Allah ne mai da shi mai kuɗi. In kaga talaka ma, Allah ne ya riƙe arzikin bai bashi ba. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle Allah akan komai mai ilimi ne, tabaraka wa ta'ala. Mun yarda da wannan ya Allah, mun aminta. Kai muke nema ka azurta mu, kuma kai muke nema ka yalwata mana. Allah ka nesanta mu da talauci da rashi. Allah ka ba mu wadata, mu wadata, mu taimaki wasu, mu agaza musu. Sai Allah ya sake cewa wala in sa'altahum man nazzala. Na'am.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Allah ya ce wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, idan ka tambaye su wani ne yake saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, wanda ruwan nan yake rayar da ƙasa bayan ta mutu, kamar in an yi rani, an yi bazara, ƙasa ta ƙeƙashe ta bushe, to waye yake saukar da ruwan da ƙasa take sha ta kumbura bayan ta mutu ta rayu? La yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Waye halitta a can? Sun ce Allah ne. To yanzu kuma an tambayi maganar ruwan sama, wa yake kawowa? Shi ma dai sai su ce Allah ne. Kenan duk wanda ya zo a tauhidi ya ce ai ya yadda Allah ne ya halitta, kuma ya yadda Allah ne mai saukar da ruwa, to ai har yanzu bai zo da tauhidi cikakke ba, sai in ya yadda kuma wannan Allah shi ya fi cancanta a bauta masa, ba a haɗa shi da kowa. Amma an tambaye ka wa ya halicci sammai, ka ce Allah. Wa ya kawo ruwan sama? Allah. Wa yake azurtawa? Ka ce Allah. To da ka zo bauta kuma sai ka zo kana kiran wani tare da Allah, baka da bambanci da waɗannan mushrikan. Ai su ma sun yadda Allah ne ya halitta, sun yadda Allah ne ya kawo, amma idan sun zo bauta sai su cakuɗa bautar da ta Allah da ta wani Allah. Labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malaka. To shine ake samun wasu musulmi da suke da'awar musulunci, gashi dai sun faɗi cewa Allah ne ya halitta, amma idan sun zo bauta kuma suna bauta wa Allah tare da wani. Abubuwan da ake wa Allah shi kadai suna yi wa wani ɗan adam shi ma. Kaga wannan gaskiya akwai haɗari ƙwarai, kuma wannan yana nuna cewa tauhidin mutum bai zauna ba. Dan in dai kana da tauhidi, to waɗannan kafiran ma suna da shi, tunda ku ba su da shi, kai ma ba ka da shi. To sai a kiyaye. A ina ne ake bambance tsakanin mushriki da musulmi? Shine wajen bauta, tauhidin al-uluhiyya, tauhidin kadaita Allah da bauta shi shi kadai. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Yace qul alhamdulillah, kace alhamdulillah alal fa'il li hadhihi al-ashya wallah. A gode wa Allah, wanda ya aikata waɗannan abubuwa shine Allah. Ko kace alhamdulillah a bisa ikirarin da kafiran nan suka yi akan luzumul hujjati alaihim, hujja ta tsaya a kansu, da kan kun yadda Allah ne ya halitta, to dan me yasa kuke hada Allah da wani? Ku bauta Allah, ku bauta rana, ku bauta wa Allah, ku bauta wa wata, ku bauta wa Allah, ku bauta wa wani dan adam yana kabari, ku ce ya isa. A zo yin addu'a a ɗauko hoton wani bawan Allah a ajiye shi a gaba, wai shi ma roƙonsa ake, wai shi ma bayarwa yake. Kaga wannan ai wannan kwaɗo ne da cakuɗa abubuwa marasa daɗi. Kawai.
Kawai ku dogara ga Allah shi shi kadai. Ba wani mutum, duk walittakansa da iliminsa da tsoron Allahnsa da kome ma matsayinsa, duk karamar da za su suna ta bayani akan karamomin waliyai ne yawanci don saboda su buɗe ƙofar abota musu. Sai a ce to ai in an bauta musu ma ai sun kai, ba wanda ya isa a bauta masa in ba Allah, wallahi ba su kai ba. Bal aktsaruhum la yaqilun. Allah ce bari da yawan su ba su da hankali. Yunkiruna tauhid ma iqrarihim, suna inkarin tauhidi tare da tabbatarwarsu bi annahu al-khaliqu li hadhihi al-ashya, cewa shine mahaliccin waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Kenan yan uwana, wannan duka yana nuna mana lalle tauhidin nan wajibi ne a kula da shi, kuma idan mutum ya yi wasa, wallahi zai tashi a layin arna bai sani ba. Allah kai mana afuwa. To sai kuma magana akan wannan duniya. Allah ya ci gaba da bamu bayani akan ita wannan duniya, wai ya take ne? Me Allah ya ce?
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف تعلمون.
Ya'lamun.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Allah ya ci gaba da bayani akan wannan duniya, ya ce wa ma hadhihi hayatud duniya, wannan rayuwa ta duniya ba komai bace illa lahwun wa la'ib, wato wani jin daɗi ne wanda yake yana tattare da ɗanɗano ne na duniya kawai, wato wasa da wargi. Lahwun wa la'ib, wasa da wargi. In an ce al-la'ib a larabci ana nufin al'abas, wasa. Me yasa aka ambata duniya aka sa mata sunan Allahu wal la'ibu? Saboda duk inda aka raba wasa kam ba ana dainawa ba. Idan an ce yanzu za a yi wasa da wuri kaza da wuri kaza, ko ina ce ana iya dawowa bayan awanni a gaba babu wasan nan. To an kwatanta duniya ne da Allahu wal la'ibu, kamar yadda ake tashi a filin wasa a watsi, to haka ita ma duniya akan watse. In an zo za a tarar da ba kowa, duk an tafi. Shine wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata, lallai gidan lahira, lahiyal hayawan, ai ita ce rayuwa dawwamammiya. Ma'anar alhayawan shine alhayatu ad-da'imatu al-baqiyatu. Lahiyal hayawanu ma'ana rayuwar lahira ita ce rayuwa dawwamammiya kuma wanzajjiya ta har abada. Kalmar alhayawan daidai take da alhayatu a larabci. Alhayawan ba ana nufin alhayawan na dabba ba. Alhayawan daidai take da alhayatu, wato rayuwa. Rayuwar lahira ita ce dawwamammiyar rayuwa wanda ba ta karewa, amma ta duniya tana karewa. Law kanu ya'lamuna, wato da sun sani cewa duniya tana karewa, lahira kuma tana ainihin wato dawwama. To yaya mutum zai kashe lokacinsa a cikin abin da yake karewa a banza, ka manta abin da yake dawwama? Duk abin da kaga kana da shi a wannan duniyar me fa karewa ne. To ai ita duniyar ma gaba ɗaya tana karewa, kuma duk wani bakin ciki da zaka shiga fa yana fa da ƙarshe. Haka duk wani farin ciki da zai same ka a duniyar nan yana fa da ƙarshe.
Duk wani jin daɗi da za ka samu, ka sani fa gobe babu shi. In mulki ne fa kake ciki, ranka ya daɗe, ka sani fa akwai lokacin da za a zo a waye gari fa babu mulkin. Babu wani abu da wamamme, ko dai ya ƙare maka a nan duniya a ce ba kai ba ne, ko kuma mutuwa ta zo ta ƙarar maka da mulki. In ka shiga kabari kan akwai maganar jiniya ne ko wani rawani? Babu. Taka wa innal akhirata lahiyal hayawan. Rayuwar lahira ita ce rayuwa dawwami, amma wannan duniyar babu dawama a cikinta. Komai ka samu, mulkin siyasa ne, sarauta ne aka naɗa karan kai daɗe, kujera ce ka samu ta gwamna ko ta shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna ko sanata ko ɗan majalisa ko kansila ko ma wace ce ka samu. Wani arziki ne Allah ya buɗa ma kake ta ci, kana ta ci, kana ta ci. Wani matsayi ne Allah ya baka a duniya, yanzu kai ake yi, kai ake yi, ana yin ka, ana yin ka. Wata ɗaukaka ce ka samu, kaza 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 kaza. Amma hadhihi alhayatud dunya illa lahwun wa la'ib. Wasa ne da wargi kurum, wargi ne da wasa kawai. Me yasa aka ce wargi da wasa? Duk abu na wargi da wasa ai yanzu yanzu yake karewa. To mai hankali in ya gane wannan aya, billahi azimu da ya huta. Idan bakin ciki kake ciki, ka tuna cewa fa bakin cikin nan bai zai dawwama ba. Da haka ka ba wa kanka haƙuri, zai ƙare. To amma ba ma iya haƙurin wallahi. Haka za mu yi ta wahala, mu yi ta wahala, ranar da ya ƙara kuma sai mu ji daɗin. Amma in an gaya mana ba, sai dai mu shiru. Haka in wani alheri ne ya same mu da jin daɗi, sai mu manta cewa zai ƙare. Yanzu ko a aikinmu na gwamnati ba, duk ana nuna mana wani. Yanzu duk abin da mutum yake, ya samu ofis mai kyau, yana samun albashi mai kyau, ya hau mota mai kyau, ya samu kuɗi, ya gina gidaje, ya tafi ƙasashen waje, ya yi mai, sai aka ce akwai ritaya. Haka ne? Akwai ritaya. Bature ya ce akwai retirement. Tun da ka shiga ofis, kana shiga ofis, a fayil ɗinka an rubuta ranar da za ka yi ritaya. Sun gama lissafi. Ka ci abin da za ka ci, akwai lokacin da za ka zo ga kaɗin, sai a ce da Allah ka ɗan kauce ka ba wasu masu zuwa saboda kun yawa. Da aka sai mutum ya ritaya aikinsa ko bai mutu ba, to a lokacin zai fara sabon rarrafe. Kuna ganewa ko? Allah yana ba mu labari dangane da hakaratar duniya da kuma zawalin duniya bata kai ba kuma mai karewa ce. La dawama laha, ba ta da dawama. Iyakacin abin da zaka iya sifanta duniya da ita shine wargi da wasa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ga mushi, suka daga, ko ya daga ya ce waye zai sai wannan? Suka ce a wannan me mushi ne ba. Ba ta da kuɗi, ba ta da daraja. Suka ce ƙwarai. Sai ce to wannan ita ce duniya, ba kawai ba ce, ita ce dai wannan duniya. Manya-manyan gidaje, ɗirka-ɗirkan motoci, shaƙatawa da fantamawa da holewa. Kat ranar da aka ce ka mutu, zancen ka ya ƙare. Hiya duniya aqallu min al-qalil wa ashiquha adallu min al-dhalil. Amma lahira da muke gudunta, lahira da ba ma santa, ita ce alhayatul mustamirra al-abadiyya, rayuwa mai ci gaba kuma har abada. Da mutane sun gane haka. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani akan waɗannan mushrikai, halinsu. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah. Idan sun hau jirgi na ruwa, manya-manyan jirage, sai su rinka kiran Allah. In sun shiga cikin matsi, sun ga ruwa ba kowa, ina gunki an baro shi a gida, ina itatuwan da ake bauta ba sa nan. In suka gansu a tsakiyar ruwa, a cikin jirgi na ruwa, to.
To lokacin sai su kama kiran Allah suna masu ikhlasin addini gare shi. Ma'ana suna yi don Allah, su kira Allah a lokacin fa sun yadda Allah Allah ne, kuma sun yadda shi ne zai kuɓutar da su daga nitsewa a cikin wannan ruwa. Kamar yadda Allah ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri a'radtum. Idan Allah ya kuɓutar da ku lokacin da kuka shiga ruwa, ba kwa iya kiran kowa sai Allah. Lokacin an manta gunki, ko shi mai kiran wancan da yake rataye carbi a wuya yana kiran wani ba Allah ba, in ya ci kashi ya wahala Allah zai kira. Gobe ranar in ya gani za ka daina wayo Allah a to kaga ai an samu mushkila ke. To haka kafirai suke, idan Allah ya kuɓutar da su idahum yushrikun. A wata aya, a wannan ayar Allah ce aradtum, sai ku kawo da kai a cikin suratul Isra. Walamma najjahum ila al-barri idahum yushrikun. Idan ya kuɓutar da su zuwa ga fako sai su kama shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u. Wannan lam din liyakfuru, malaman tafsiri da yawa suna cewa, ko malaman Arabiya da ulama'ul usul, ulama'ul tafsir, ulama'ul usul da ulama'ul arabiyya suna cewa wannan lamul aqiba ce, lamul aqiba. Ina fata ana fahimta. Da yana la yasuna zalik, lamu ne da ke magana akan ƙarshen al'amari. Haka ne akan su kafirai da suke aikata wannan. Wasu kuma suka ce lamu talil ce, mana illar dalilin da ya sa suke haka. Allah ya ce su kafirce da abin da muka ba su. Liyakfuru, kalmar liyakfuru daga kufur ne, kafircewa bima atainahum, da abin da muka ba su. Wal yatamatta'u, su je su ji daɗi, ku je ku yi ta kafircin, kamar a ce ku je ku yi ta kafircin da abin da muka ba ku, ku je ku ji daɗin. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani a hankali. Wannan aya tana mana bayani ne akan tahdidi da wa'idi, jan kunne da tsoratarwa da narko, kamar inda Allah ce imalu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuka ga dama. Yanzu wannan ana nufin ka je ka yi ne? Ana nufin ka je ka yi, za ka ga abin da zai biyo baya. Liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u, su je dai su kafirce da abin da muka ba su, kuma su je su ji daɗin, ba dai rayuwar duniya ba ce ba. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Wannan wa'idi ne da jan kunne Allah yake nuna mana akan haɗarin runguman kafirci da kuma watsa da musulunci. To sai Allah ya ce mana na'am.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, yanzu ba su gani ba mun sanya wato harami ko mun ba su harami amintacce, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana ta tsince mutane ko kashe mutane ko ɗauke mutane daga gefensu. Afa bil batili yu'minun, yanzu mutanen Makka da baɗili da ƙarya da wasa da barna Batil kenan. Yu'minun ana nufin da gumaka da shaidanu, shine afa bil batili. Yanzu da gumaka da shaidanu yu'minuna za su yi imani, wa bi ni'matillah yakfurun, amma su kafirce wa ni'imar Allah, su kafirce wa gode wa Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, ba wanda yafi kowa zalunci irin wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah. Fa za'ama anna lillahi sharikan, ya raya cewa Allah yana da abokin tarayya. Wa annahu amara bil fawahish, kuma ya raya cewa wai Allah wai yayi umarni da aikata albasha. Ko kuma kaddaba bil haqqi, wanda ya ƙaryata Muhammadu ko ya ƙaryata Alqur'ani. Au kaddaba bil haqqi ana nufin kaddaba bi Muhammadin wal Qur'an, wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaryata Alqur'ani. Lamma jaa, yayin da ya zo masa. Wannan ba wanda ya fi kowa zalunci irin mai wannan abu, mai ƙirƙirar ƙarya ga Allah, sannan ya ƙaryata gaskiya, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata Alƙur'ani. Alaysa fi jahannama maswal lil kafirin, yanzu wutar jahannama ba ita ce shimfidar kafirai ba, makomar kafirai ba. Wannan istifham ne bi ma'anar takrir. Abinda ake nufi, lallai waɗanda suke da sifofi irin wannan, to fa makomarsu ita ce wutar jahannama. Walladina jahadu fina, waɗanda wato suka jihadin mushrikai li nusrati dinina, don su taimaki addinin mu, lanahdiyannahum subulana, wallahi za mu shirye da su hanyoyin mu. Allah ya yi alkawari wanda suke jihadi suka ainihin daga kalmar Allah, sai ya shiryar da su hanyoyinsa. Ay la nusbitannahum ala ma qatalu alai, sai mun tabbatar da su akan abin da suka yi yaƙi a kai. Kamar faɗin sa, yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, lalle masu shiriya Allah zai ƙara musu wato shiriya. Imam Sufyan ibn Uyayna yake cewa idan ikhtalafa nasu, in mutane suka yi saɓani, to kun san suwa za ku nema ku ga inda gaskiya suke? Yace ku nemi mujahidai waɗanda suke Ahlus zuhur, wanda suke zuwa suna toshe kafa su yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. To duk abin da kuka ga suna kai, to waɗannan su ne suke kan daidai. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, saboda Allah ya ce lalle wanda suke jihadi to za mu shirya da su hanyoyin. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da jihadi a nan as-sabru wato ala ta'at, yin haƙuri akan yi wa Allah biyayya. Ma'ana wanda suke haƙuri wajen bin Allah, to insha Allah sun yi da'a, to Allah sai ya shirya da su hanyoyinsa. Afdalul jihad mukhalafatul hawa. Hassan al-Basri ya ce mafi falalar jihadi shine sabawa son zuciya. Fudail ibn Iyad ya ce walladhina jahadu fi talabil ilmi, wanda suka yi jihadi suka yi ƙoƙari wajen neman ilimi, lanahdiyannahum subulal amali bih, wallahi sai mun shirya da su hanyoyin aiki da shi ilimi din. Wanda ya ƙoƙari ya tafi makaranta, wanda ya je neman ilimi da karatu, Allah ya yi alkawari sai ya shirya da shi hanyar aiki da karatu. Sahl bin Abdullahi Tustari ya ce wallazina jahadu fi iqamati sunna, wanda suka yi jihadi suka yi ƙoƙari wajen kafa sunna a gari, kafa sunna a cikin da'awa, kafa sunna a cikin tafiya, lanahdiyannahum subulal janna. Ya ce wallahi Allah ya musu alƙawari sai na shi ya shirya da su hanyoyin shiga aljanna. Haka aka rawaito daga Ibn Abbas, walladhina jahadu fi ta'atina lanahdiyannahum subula sawabina, wanda suka yi ƙoƙari wajen yi mana da'a, mu kuma mun yi alƙawari sai mun dora su, mun shirya da su hanyar samun lada. Wa inna Allaha lama'al muslimin, lalle Allah yana tare da masu kyautatawa bin nasr wal ma'una, wajen ainihin wato taimaka musu fi duniyahum, a duniyarsu, wa bis sawabi wal maghfirati fi uqbahum, a lahira kuma zai ba su lada, sannan kuma zai yafe musu.
Waɗannan ayoyi da Allah ya rufe mana wannan sura ta Suratul Ankabut, ayoyi ne da suke ɗauke da abubuwa da yake nuni akan wasu alamomi da su kaɗai ya isa mutane su yi imani da Allah. Yanzu ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Allah yana bayani ne wa Qurayshawa irin abin da ya musu na ni'ima akan harami na Makka. Allah ya ce sawa'an akifu fihi wal bad, da akifi da badi, mai zama da wanda yake na ƙauye yana zuwa. Allah ce daidai ne. Wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga wannan harami yana cikin aminci. Kenan haraman aminan, lalle wanda suke rayuwa a wannan wuri suna wuri ne mai girman gaske a cikin aminci. Amma idan ka lura da Larabawa da suke gefen haramin a da wanda ba a cikin Makka ba, sashinsu yana kashe sashi, su yi ta kashe kisan juna, ba rayuwa mai daɗi. Kamar yadda Allah ce da ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in falyabudu rabba hadha al-bayt. Rabba hadha al-bayt yani rabb al-haram. Su bauta wa ubangijin wannan baiti, wannan gida wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga ainihin tsoro. Duk wanda ya je Makka mala yana cikin aminci. Duk duniya babu wurin da yake da security da aminci irin Makka. Wuri ne wanda yake yana da albarka, wuri ne yadda yake yana da matsayi, kuma wanda ya shiga ciki Allah ya bashi kariya, Allah ya bashi tsaro. Albarkacin wannan annabi da Allah ya turo ya isar da saƙo ya da'awa a wannan wuri. Afa bil batil yu'minuna bi ni'mati llahi yakfurun. Yanzu mai kun su gode wa Allah, amma sai su rinka butulce wannan ni'ima da Ubangiji ya musu. Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Suka canja ni'imar Allah da kafirci. Suratu Ibrahim. Suka kafirce ni'imar Allah zuwan annabi, suka kafirce ni'imar Allah zuwan Qur'ani, suka yi fada da annabin Allah, suka yi fada da Alƙur'anin da ya zo da su. Wanda abin da ya fi dacewa su yi ibada, su bauta Allah shi kadai, kar su shirka da shi, tunda annabi ya zo musu wa'azi, su girmama wannan annabi, su mutunta shi. To amma fa kadzabuhu fa qataluhu, suka ƙaryata annabi, suka kuma ɗauki makami suka yaƙe shi. Ba abin da ba su yi wani ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kore shi a garin Makka nan, koransa kai. Fa kharjuhu min baini azhurihim. Matsi da rashin jin daɗin garin Makka annabi ya sa dole ta tashi ya koma Madina. Su kuma mutanen Madina suka karɓe shi. Yanzu dan Allah, bayan ni'imar da Allah ya muku, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, sai kuma ku zo kori annabin da ta dalilinsa Allah ya kawo wannan ni'ima da alheri. To yayin da Allah ya ba wa mu'minai daula, ya ba manzon Allah daula, shikenan annabi ya sake dawowa daga Madinan nan, sai da ya buɗe Maka nan da la ilaha illallah, ya dawo da ita asali, ya tirsasa hancinsa na ƙar, suka yi ta gudu suna koya a gidajen wasu suna neman kariya. Allah ya ce ba wanda fi kowa zalunci da ƙarya irin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah, mimman iftara Allah kadiban, yayi wa Allah ƙarya ko ya ƙaryata gaskiya. Na gaya muku gaskiya nan ko dai Qur'ani ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To ba mai uquba ta bala'i ranar kiyama irin wannan mutumi. Lallai yana cikin tashin hankali tunda ya ƙaryata duk abin da yake mai muhimmanci. Alaysa fi jahannama maswal lil kafirin. Shi yasa Allah ya rufe ya ce kafirin. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Farko Imam Ibn Kasir ya ce Walladina jahadu fina ɗin nan, abin da Allah yake nufi manzon Allah ne da sahabbai, dan su ne jahadu fina a matakin farko, su ne suka fara yin jihadi saboda Allah, ar-rasulu wa ashabu wa atba'uhu, har zuwa tashin alkiyama kuwa. Da nahdiyannahum subulana, za mu shirya da su hanyoyinmu. To kaga ko ai Allah ya shirya da sahabbai, kiran sahabbai suna kan daidai. Yawa Allah ya ce lanubassirannahum subulana, sai mun ba su basira sun gane hanyoyinmu na ƙwarai, rukana hanyoyinmu a wannan duniya da lahira gaba ɗaya. To wannan shine ƙarshen wa inna Allah la ma'al muslimin, shine ƙarshen tafsirin suratul Ankabut. Walillahi alhamdu wal minna. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe muna neman afuwar Allah. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi a cikin suratul Rum bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.